Kamal bayan mun karanta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan waje mai albarka, ya ce a gaban wani babban waliyi wanda muke tare da shi, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ba lafiya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ‘yan uwa, mun zo muku wannan ziyara ne don mu sadu da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, sannan kuma ziyarar mu kullo ta ne a maimakon shehinmu da shehinsu, in ji shi, radiyallahu anhu, Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass. Yace wannan ziyara an zo ta ne a maimakon Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Muna roƙon Allah, ya ce Allah ya karɓa mana wannan ziyara mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan ɗariƙa tamu da muke cikinta, mu ƙara riƙo da ita. Ɗariƙa ce duk wanda ya riƙo da ita zai ga duk abin da ake nema a cikin alheri na dacewa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce ba zai tsawaita mana ba, ba zai tsawaita mana ba, saboda shi ya zauna da yawa a nan, amma ya yi mana addu'a mai girman gaske. Kowa da buƙatarsa, ya ce wanda buƙatarsa take da girma ta ƙanƙanta, da wanda ake faɗa da wanda ba a faɗa, duka Allah ya sani, Allah ya biya mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka masa da alheri da wannan ziyara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya rufe mana da addu'a. Sannan kuma muke tunawa Sheikh Lamin radiyallahu anhu a wannan ziyarar tasa da ya zo, Maulan Mushek Dahiru Usman Bauchi kullum yana gaya mana cewa a Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, kullum yana gaya mana kafin kwana 3 da suka wuce a nan mun haɗu da sharifi jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo nan ya zauna da mu mun wazira, ya zo mana a maimakon Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai yau kuma gashi nan Sheikh Lamin ya ce mana ya zo mana a maimakon Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ashe kenan wannan gaskiya ne abin da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu yake faɗa kullum. Ya ce Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani suna kama da wani littafi ne guda ɗaya wanda yake da mujallabi guda biyu. Idan ka karanta na farko ka bar na biyun, to ka yi aikin banza. Idan ka karanta na biyun ka bar na ya zo mana da alherai da yawa a gaban Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ina tunawa har yanzu wata rana Sheikh Lamin a Masar wata rana ya zo mana ziyara, muke tambaye shi cikin tambayoyin da muke masa, muna tambaye shi, muka tambaye shi akan baitin Shehu Ibrahim da ke cewa wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya. Muka ce masa, Sheikh, me Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake nufi da wannan wa inna khututi lil anami sa'adatun? Yana nufin khututi din khattu yadihi ne radiyallahu anhu ko kuma a'a? Yace yana iya ɗaukan abu guda biyu. A lokacin yake gaya mana, yace yana iya ɗaukan hannun rubutun hannun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yana kuma iya ɗaukan har yanzu hanyar Shehu Ibrahim kamar yadda ke gwada mana yanzu, amma a lokaci ya ce yana iya ɗaukan a matsayin khalifofin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To hakika yanzu duk wanda ya gansa ya ga Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu. Za mu ji godiya daga bakin Maulana Shehu Ibrahim Usman Bauchi da kuma ƙari.
Dogon zamani.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum assalam.
Komai ina gode wa Sheikh Lami, wanda yake mazhari ne na Shehu Tijjani, mazhari ne na Shehu Ibrahim. Na taɓa ji a wurin ‘'yar uwarsa Sheikh Maryam. Tana ce mini su ‘'ya'yan gidan Astusar, wato mahaifiyarsu ita ce Astusar. Shehu Ibrahim ce ya zaɓe su a cikin ‘'ya'ya duka.
Allahu Akbar.
A ɗakin su zaɓaɓɓu ne. Lokacin da mahaifiyarsu ta rasu, Astusar, Shehu ya samu ‘'ya'ya ya sa mata sunanta. Astusar ita ce matarsa.